Abu na biyu da nake so magana akai a gurguje shine, duk da muhallin maganganu akai ba su zo ba tukunna, amma yana son dan mana haskawa game da siyasar ƙasar nan. Idan kuka duba, ana nan ana ta faman cece kuce, kowa yana nan haka, kowa dai wanda ya ce ra'ayina kaza, wanda ya ce ra'ayina wani kaza. Kwarai ta haka ne, amma ku ta hada da addu'a, ku ta addu'a Allah ta'ala ya zaba wanda ya fi alkhairi. Duk wanda za ka goyi bayan sa, ka yi addu'a cewa in alheri ne Allah ya tabbatar, ba alheri ba ne Allah ya kama da sauyi. Ba ta magana cewa dole sai wani ba ne, an daina wannan abin. In kaga kana wannan, mahaukaci ne kai, saboda wannan abin yanzu ta bayyana maka mutane da dama kowa yana yi dan kishin kansa ne, ba kishin wa al'ummarsa da addininsa ba ne. To amma abin da nake so nuna mana anan shine kiyayyar kafiran ƙasar nan ya kai inda ya kai cikin abin da Allah yake nuna mana, an kai matakin da ya bayyana ƙararrakin mu suke ƙi na ƙiyayya na a zo a mutu. Yanzu ka duba akan abin da ya shafi Muslim Muslim ticket da ake ta magana, waye mutuwa tashi, mu ba mu yadda ba. Waye akwai wani pastor, in Allah ya da akwai zama da za mu yi kan wannan maganar nashi. Bidiyon na waya na ga minti 2 kusan minti 3, akwai amsoshi da za mu bashi insha Allah. Wani pastor ne a Kaduna, yana nan yana ta zagi musulmai, yana so ya hada Hausa Fulani fada da abubuwa makamancin wannan, kuma ya rantsi ya ce wannan Peter Obin nan da suke so su kawo sai ya samu shi ƙuri'a miliyan 1 da wani abu a Kaduna, da haka zai iya ƙoƙarinsa. Ya ce ba dai da aljanu, aljanu ne zai tattauro cikin Kiristoci su yi wannan ba, kaga akwai aiki. To amma abin da nake so in nuna muku shine maganganun da ƙungiyar kanta ta yi da abubuwa makamancin wannan, dan me za a zaɓi musulmi a matsayin mataimaki? Wannan ba shine damuwar mu ba, ba shine damuwar mu ba. Kamar yadda na faɗa, ba shine Muslim Muslim ticket ba damuwar mu ba ne, ba shine damuwar mu ba. Damuwar mu suwaye za su mulke mu su kai ƙasar tudun mun tsira, shine damuwar mu. Ta amma wannan maganganun da suke muku, muna so mu ga yana ku ƙiyayyar da suke muku ya wuce da kuke tunani. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa da kansa, yake cewa me? Yake cewa abin da qadibada, Allah yake cewa da kansa yake faɗi, yake cewa abin da ƙiyayya da suke faɗi suke bayyanawa, Allah yake cewa ta riga ta bayyana a bakunansu. Allah ce wa ma tukfi suduruhum akbar, abin da suke ɓoyewa a zuciyarsu na ƙiyayyan ku, Allah ya ce yafi girma. Amma sun manta cewa fa a ɗauko mataimaki daga, a ɗauko wakili daga arewa ya zama mataimakin shugaban ƙasa ba magana ne ta addini, magana ne ta wakilci. Shine abin da suka kasa ganewa. To kuma in ana maganan wakilci, ana maganan cewa su waye majority, su ne wakilai. To ta yaya ku kuna minority a arewa, sannan kuma a ɗauko ku ku zamanto wakilai akan majority? Wannan ba a taɓa yin shi kuma bai kamata a yi ba. Kuma duk inda aka yi zalunci ne. Su abin da suka kasa gane, ko kuma sun gane, a san rai ne saboda su kawo tashin hankali da surutai na banza. Amma ta ya za a yi can ya fito? Mu ba mu ne muka ce a dole ya zama musulmi ba saboda ya zama shugaban kasa. Dama can musulmi ne, sai kuma aka sa shine ya fito daga can kudancin, kuma bai rabe. To sai aka zaka ce to daga arewa in an samu mataimaki daga, in samu shugaba daga kudu, a samu mataimaki daga wa? Wannan ma fa tsarin su ne, ba tsarin by constitution ba ne, babu mai ita a cikin constitution. Ban sani ba ko akwai yan boko da suka sa haka, akwai shi a cikin constitution? Babu shi, kawai harka ce kawai ta siyasa, kara ce. Sai aka ce to tunda yanzu shi nan aka ɗauko pastor daga arewa, daga kudu, Buhari ya samu mulki ya ɗauko pastor, mun yi surutu, ba abin da muka faɗa. To a nan kuma sai aka tashi, shi gashi musulmi ya bayyana a can kudu, sai ya tashi sai ɗaukowa musulmi a arewa. Kas su manta, ɗauko musulmi kuma da ya arewa ba wai ya ɗauke shi a matsayin wakilin addini ba ne, don babu addini cikin adandan. Inda an ɗauke shi ya zama wakilin addini ne, sai su ce to ba mu yadda ba, saboda mu ɗin mu ma muna da addini, dole ya zama wakilinmu, addininmu ya zama an samu wanda zai wakilci addininmu. To sai ya zama ba addini ba ne, ana maganan shugabanci ne. To sai kuma aka ce shugabancin majority carry the me? Carry the vote. To sai ya zamanto arewan mu ne majority. Hauka ne a ce mu muna da jihohi mafi yawa a arewa, muke da arewa, muke da kasuwanci, muke da komai, dukiyanmu namu ne, komai namu ne, sannan ku ku zo kuma ku zo ku zamanto wakilai daga nan, ba ya adalci ba. Wannan shine asalin rashin adalci, asalin rashin adalci. To saboda haka wannan surutan da suke surutu ne na banza da hofi, na banza da hofi. Kuma abin da na faɗa, Ba matsalar su bare, a'a, wai lokacin ma musulmin ƙiyayyen guda biyu ne, ƙiyayyen musulunci, ƙiyayyen arewa. In ba haka ba, to tunda kun ce musulunci ya dame ku, sai ka ja bakin ka kai shiru. Fati da yawa, ga wani can shi ma ya ɗauko kirista, je ka bi shi mana. A PDP wa suka ɗauko? Ba kirista suka ɗauko ba? To me yasa ba za su yi shiru ce to mu bar mu can ba? Sai suka doge cewa ba a musu adalci ba. Yanzu kiristocin arewa da suke ta wannan surutun, daga cikin sako ana ce mashi Babachir, ya fito yana ta hayaniya. Shi fa kirista ne a arewa, kuma su ne minority. Mu kuma minority mu na musulmai a kudu ba ma su isa su yi magana ba ma, bare a ba su shugabanci. Ko kaji suna magana? Magana ma ba su isa su yi bare a ba su wa shugabanci. Amma mu nan ma suna da bakin magana, kuma tare da su ne minority. Saboda ƙofar da muka buɗe na rena mu yayi yawa, har ma suna da bakin da za su yi magana su ce ba mu yadda ba, waya mutuwa tashi, ba ma goyon baya, har ma a samu wani daga arewa saboda lalacewar mu. Can fa ba wanda ya isa wannan abin, ba wanda ya isa da sunan cewa wai addininsa a matsayinsa na musulmi ka ma isa kai magana, bare har ka samu wani dama ma ka zo ka zama wani wakili ko na waye a cikin siyasarsu. A arewa gashi nan wajen, a Plateau ga su nan musulmai su ne 45 out of menene, idan ka irga 100 za ka samu cewa musulmai su ne 45, ko mataimaki ba a basu. Haka Taraba, Taraba shi ma gashi nan musulmai suna, asali wanda ya mulki jihar musulmi ne, da Allah ya mishi rasuwa suka karɓe ikon komai, yanzu Taraba tana hannunsu. Kuma har yau kan bata ce ba a kyauta ba, ba a kaza ba, ba a kaza ba, kuma arewa ne, kuma muna ji muna kallo, muna da sarakuna. Aka ƙyale su suka yi ta abubuwansu. Duk wannan bai zama abin da za a yi magana ba, a'a, wai sai wannan ne za a fito a magana. To ba kuma ji, kuma ji ku saurara. Mu ba maganar musulun musulun ticket bana gaban, magana ce ta wa zai yi ma addini da al'ummarsa aiki. Ba haka ba ne? Magana ce ta wa zai yi mawa addininsa da al'ummarsa aiki. Wanda batun magana a ba a sake yaudara mu da suna addini, babu wannan magana. Magana ce ta me za ka yi ma addini, me kai a baya ma addini, ko me za ka yi a yanzu. Kowaye. Shi yasa kuma abin da ke so in gaya muku, su idan za su taso, ni na faɗa kuma na sani kuma na sani kuma wallahi duk inda zan je zan maimaita. Kuma na san tun kafin a yi wannan zaɓen mun san ba za a zaɓo mana wanda zai mana amfani ba. Kwarai. Mun san ba za a zaɓo mana wanda zai mana ba amfani ba. Kuma mun fahimci cewa kishin kansu suke yi. In ba haka ba, shi kanshi wanda aka zaɓo a bannan, ai yaron shi ya fi cancanta. Shi ne gwamna Zulum. Kuma shi ɗin aka yi niyya da ko. To amma tun da shi ne uban gidansa, madadin in ja gefe in ba shi cewa tun da ya fi cancanta zai amfani, za a amfani al'umma baki ɗaya, sai ya zama to shi ne kaka gida kuma ya danne shi. To tun da shi kuma uban gidansa ne, kaga dole ya haƙura. Shi kuma yanzu yana sama. Saboda an san cewa ba zai ma arewa amfani ba. In na ce ba zai mana arewa amfani ba, me a baya? Me jiya ta yi bare kuma yau? Wadda ita ce saƙon, amma in Allah ya da saƙonni na nan zuwa, liman ya zo. In Allah ya da wannan yana daga cikin haska wanda za mu fara yi 'yan kusa-kusan nan insha Allah ta'ala. Kowa ya kwantar da hankalinsa, kuma kowa ya sha kuruminsa. Muna da abubuwan da za mu faɗa da yawa, kuma saƙonni na nan zuwa, kuma so mun tafi ne cikin saƙonninmu, kuma a saurara aji. Yawwa, Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu. In Allah ya da karatu da muke a wannan masallaci sai sati mai zuwa za mu dawo, saboda kasancewan wannan gobe ne sati ɗaya da dawowa da yin sallah, to ya kamata a ɗan ƙara hutawa kaɗan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la